Ka yi ta zirga-zirga a midiya, ga abubuwan da ya kamata a ce ka mai da hankali kansu ka ƙaru. Wanda na tabbatar da in dai har kuɗi ne, haƙiƙa ba za a rasa ka da matsalan kuɗi ba. Haƙiƙa ba za a rasa ka da matsalan kuɗi ba. Ko da a ce an ba a rasa wannan ba, za a rasa wannan. Ko da a ce an rasa wannan ba, za a rasa wannan ba. Ka tsaya ka mai da hankali kan abin da ya kamata. Eh, insha Allahu Rabbi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali da sauran ƙasashe da sauran mutane, manya-manyan baƙinmu na faɗin duniya, manya-manyan jama'anmu na faɗin duniya, musamman mabiyanmu na wannan gida na farin jini mai tarin albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda shi sauke sabon asiri za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka, Ɗan Gatan Malam TV. Eh, kamar yadda kuka sani, wannan wani dukiya ne wanda muka fitar da shi adadin naira miliyan 15, insha Allahu Rabbi, tare da euro. Eh, muna ma kowa da kowa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da cikin wannan wata namu mai albarka. Eh, insha Allahu Rabbi, wannan wata na Sha'aban kenan. Insha Allahu. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Mun kusa mu shiga watan azumi, wata mai albarka. Eh, Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan cikin wannan wata na Ramadan. Insha Allahu Rabbi, wannan bawan Allah ya ce za su shiga Ramadan ba shi da kuɗi, ba shi da abinci, kaza, ga kasuwanci ya yi tsaye komai. Shi ne yake cewa ya daɗe yana tare da mu, amma Allah ya ba shi ikon da zai ɗauki namba ya yi magana ba a gabatar masa da aiki sai yanzu. To da yake ka san shi rabo, in ya kira ka to za ka amsa kuma za ka samu. Insha Allahu Rabbi, wannan wani bawan Allah a Fatakwal yake. Insha Allah Rabbi, a can yake da iyalin shi, can yake komai, muka gabatar masa da wani aiki yau Asabar ɗin nan. Insha Allah Rabbi, to mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi. Masha Allah ala kulli halin, alhamdulillah. Masu buƙata za a ɗaukar namba a yi magana a WhatsApp ko a kira ko a turo message domin ƙarin bayani. To mu nemi ku fatan alkhairi.